Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum wa la'an a'da'ahum jami'a. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dangane da azumin yara mata, da yawa sukan tambaya su ce yaushe ne shekarun wato taklifi ko shekarun balaga na mace, ko yaushe ne ya wajaba a gare ta ta yi sallah, ta yi azumi. Abin da yake mashahuri a wajen malaman Shi'a Imamiyya, kamar yadda ya zo a cikin ruwayoyin Ahlul Bait alaihi salam, kuma mashahurin malamai suka tafi a kansa, cewa in dai mace ta, in namiji ne, wato in ya cika shekara 15 a lissafin wata, lissafi hilali, wato lissafin wata ba lissafin rana ba, wato in dai ya cika wata shekara 15 namiji, wato daga nan taklifi ya hau kansa, wajibi ne a kansa ya azumi, wajibi ne a kansa ya sallah, da duk sauran hukunce-hukunce sun hau kansa. Mace kuma taklifin ta yana farawa wato ainihin daga shekara, wato lokacin da ta shiga shekara 9 cif a lissafin wata, ta shiga shekara ta 10, to ita kuma daga nan taklifi ya hau kanta, wajibi ne ta yi azumi, wajibi ne ta yi sallah. Hakan a lissafin wata ne, a lissafin rana ne ko lissafin shekarar bature, kamar da ake cewa shekara 8 da wata 8 da kwana 18. Amma a lissafin musulunci shine lissafin wata, shine ya zamanto cewa ta cika shekara 9 cif, ta shiga shekara ta 10. A nan wajibi ne mace wato ya zamanto cewa ta yi azumi. Na'am, wasu suna cewa to a yanzu yanayin matanmu ko inda muke rayuwa, yanayin jiki 'yar shekara 9 da ko 'yar shekara 10 da ta shiga shekara 10, yanayin jikinta ko abin da ya kama da haka, ko raunin jikinta, ko yanayin su ba sa iya yin azumi da abin da ya kama da haka. Wasu ma aslan iyayen ba sa damuwa in ta cika shekara 9 wato su matsa ta yi ibada ko ta yi sallah ko ta yi azumi. Wannan tun kafin ma ta cika wannan, musulunci ya yi umarni ga iyaye wato ya zamanto sun tarbiyyanci 'ya'yansu wajen kula da haƙƙin shari'a, su ringa umartar su da sallah, suna koya musu ta fuskar tamrini dan su saba, dan da lokaci yayi wato su zama sun saba da ibada. In shekara tun tana shekara 7, shekara 8 a ringa koya mata sallah ko ƙasa da haka ma. Haka shi ma namiji, ba wai sai lokacin da ya zama balighi taklifi ya hau kansa bai ringa jin raunin yin ibada. Gwa ana so a saba wa yara wato ya zamanto cewa sun saba da ibada. To dangane da matsalar cewa ma yara mata wasu ba sa iya yin azumi ko raunin jikinsu ko abin da ya kama da haka, ko sun yi kankanta, za a ce shekara 9 ta yi azumi ko ta yi sallah da abin da ya kama da haka. Wannan hukunci ne na Ubangiji, dole ne in dai ya zamanto ta cika wannan ta zama baliga, taklifi ya hau kanta. Na'am, idan ya zama matsala ya zama ta ba za ta iya ba, to ta shiga ƙarƙashin ghair qadira, ya zama ba za ta iya yin azumi ba. To in ya zamanto iyawa ne ba za ta yi ba, akwai larura ko zai ja mata matsala ko abin da ya kama da haka, ko rashin lafiya ko abin da ya kama da haka, to wannan wani babi ne daban, sai ta shiga babin cewa menene ghairu qadira. Ya shekara 9 da ta shiga shekara ta 10, in ba za ta iya yin wannan azumi ba, to sai ta rama daga baya. Eh, sai ta rama daga baya, za ta rama daga baya, amma dai taklifi ya hau kanta, azumi ya hau kanta, sallah ta hau kanta, da sauran hukunce-hukunce na musulunci da suke hawa kan balighi. Wannan shine abin da muke so mu shari'a taƙaice. Mace daga shekara 9, in ta cika shekara 9 a lissafin wato wata ba lissafin rana ba, ta cika shekara 9 ta shiga ta 10, wato ta zama baligha, taklifi ya hau kanta, za ta yi ibada wato kamar yadda sauran kowa yake yin ibada, za ta yi azumi, ta yi sallah. In ya zamanto kuma ba za ta iya ba saboda rauni ko abin da ya kama da haka, wato ba za ta iya ba, to shi kuma a nan shi kuma za ta rama daga baya. Matsala cewa ta yi rauni ko yanayinsu sun yi kankanta ko abin da ya kama da haka, wannan duk ba uzuri ba ne. In ya zama ba za ta iya ba shine uzuri, amma ta yi kankanta ko abin da ya kama da haka, wannan wato wannan hukunci ne na Allah subhanahu wata'ala, wato dole ta yi a tazartar da hukuncin Allah subhanahu wata'ala ya hau kanta. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.